Masu maulidi suna zargin Ahlus Sunna da cewa Ahlus Sunna suna ƙarfafa a bi Annabi, amma ba sa saka wa mutane ƙauna Annabi. Yo, ai shirme ne. Baya yiwuwa ka bi ko ka bauta in baka so ba. Ka duba da kyau ka gani. Ka je ka yi ganganci ka auri matar da ba ta son ka, ko nawa ka ɗiba ka bata sadaki, ka ga za ta kai maka ruwan ɗumi ban ɗaki? Sai dai ta kai maka tafasasshen ruwa wanda kana taɓa za ka babbake. Tana jin kayi ihu, ita kwate dariya. Saboda me? Saboda babu ƙauna, don haka babu biyayya. Babu wanda ya kai Ahlus Sunna ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sai ƙauna ta zo sannan biyayya ke biyo baya. Don haka kuskure ne cewa, wato wannan magana, abin da ya bani mamaki, akwai mutumin da ina girmama shi a matsayin shi na malami, tare da cewa sufi ne mubtadi'i, shine Ramadan al-Buti, wanda ya littafin Fiqh Sira. Ina bin darussan shi a tasha Iqra al-Fada'iyya da yake tare da littafin nashi. Amma abin takaici, yau kamar wata guda da ya wuce, da ya zo daidai wannan ayar, sai ke cewa ya za ku yi ta sa mutane ku ce su bi Annabi, su bi Annabi, ba kwa nuna musu su ƙaunaci Annabi? Ma'ana akwai kuskure a cikin wannan maganar. Ai babu yadda za a yi a ce maka ka bi wani in ba ka san shi. Ba ka ganin sahabi bai taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, sai ji an ce ga Annabi can, tun daga nesa yake kwaɗa mai kira, yana "Ya Muhammad, ya Muhammad", ya sheko a guje. Wani sahabi ya zo ya tare shi, ya ce, "Kai, ka sauke muryarka, kai a hankali." Ya ce mishi, "Kai, tam gaba wuri, tuntun ina son mutum na gan shi ba zan kwaɗa mai kira ba?" Sai manzo Allah ya ce, "Matso, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama." A da can a ƙauyen su baya bin Annabi? Yana bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma a yau bakin yake furta sirrin waccan biyayya, ita ce mai ƙauna. Saboda haka biyayya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tana biyo bayan ƙauna ne, kamar yadda biyayyar Allah Maɗaukakin Sarki take biyo bayan ƙauna. Ba za ka taɓa bautawa Allah ba sai kana ƙaunar shi. Ba za ka taɓa bin manzo ba sai in kana ƙaunar shi. Don haka muna ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda Anas ɗan Malik da ya ji wannan magana da Annabi yake cewa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, sai ya ce, "Alhamdulillah, mu da muna zaton cewa in kiyama ta tashi shike nan ba mu ba ganin Manzon Allah, cewa Manzon Allah zai tafi yana can kololuwa, mu kuma an aje mu a ƙasa. Amma tun da muka ji Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, sai muka sa rai a ranar lahira za mu zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam." Dubi wani sahabi da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, "As'aluka murafaqataka fil janna, ya Manzon Allah, so nake mu zauna tare da kai a aljanna." Sai manzon Allah ya ce, "Ka taimaki kanka akan wannan buƙata da yawaita nafilfili." Duk wannan ya biyo bayan menene? Ya biyo bayan so da ƙauna. Don haka mu ahli sunna muna ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar ƙaunar Allah ce, tana da ƙa'ida. Yanzu Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sharaɗin biyayyar Allah, sanadin son Allah shine me? Biyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ashe ƙaunan nan ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba dare ɗaya ba ne za ku dafa zoɓo, ku dafa waina, ku ainihin zuba ICD a ruwa, ku hana idon ku bacci, ku kwana kuna cewa muna ƙaunan Manzon Allah, mu ƴan ushaku ne, mu ahbabu ne. Ba wannan ba ne. A'a, fattabi'uni, ku bi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai Allah madaukakin sarki ya gafarta muku.